Malam Bahaushe da yana yin wasu maganganu cewa wani hanin ga Allah baiwa, sannan kuma yana cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. Bugu da ƙari kuma Bahaushe yana cewa rabon kwaɗo baya hawa sama, ko da ya hau to fa sai ya sauko, domin babu abin da ya haɗa kwaɗo da duk wani abu da yake a sama.
Zan kira ki da shakallo kin wuce da
Tun da 'yan watannin baya da suka wuce, wani labari ya taso cewa an naɗa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin kalifan ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar Najeriya baki ɗaya. To bayan ɓulluwar labarin ne sai kuma magana ta raba gida biyu, inda wasu suke cewa tabbas an naɗa shi, wasu kuma suna cewa ba a naɗa shi ba. To yanzu dai mun samu wani labari daga sashen yaɗa labarai na BBC Hausa, wanda zai sa ku ƙara gaskata ainihin abin da ke faruwa akan wannan al'amari.
Hasken fuskar ki yasa na waigo.
BBC Hausa dai sun yi magana ta wayar tarho da tsohon sarkin Kanan akan wannan al'amari, ga kuma yadda rahoton ya kasance.
Kamar yadda aka sani, wannan kujera ce wacce kakana masoyina Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya ya zauna a kai. Kuma ni a duniya ban taɓa burin na zauna akan kujerar wani ba irin kujerarsa. Allah ya kaddara na gaji kujerarsa ta sarauta, kuma yau Allah ya kaddara ya tabbatar da wannan halifanci Mishar Ibrahim, an tabbatar min da shi. Ba abin da zan ce sai godiyar Allah da kuma addu'a. Allah ya ce maka ya ba mu ikon ɗaukan wannan amana.
Idan na fahimci kalamanka, ka bayyana cewa kenan dukkanin sauran ɓangarori har da ɓangarorin da suka shafi wajen Sheikh Malam Dahiru Usman Bauchi su ma na cikin waɗanda suka samu halartar wannan tabbatar ma da wannan naɗi kenan.
Shehu Dahiru Usman Bauchi bai taɓa yin wata magana a kaina wacce take ba ta soyayya da ƙauna da goyon baya ba. Ubana ne, aminin kakana ne, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Shehu Dahiru Bauchi, Sheikh Ibrahim Sale, waɗannan iyayenmu ne, iyayen ɗariƙa ne, su ne malamanmu, su ne shehunanmu, dukkaninmu almajiransu ne. Kuma ba na da akwai wani abu a cikin ɗariƙa da yake kawo wani saɓani a kan wannan lamari. Ai abin da ya faru, shi Halifa Shehu Mahi Yas ya ci da ɗan uwansa Shehu Quraish Nigeria. Ya zagaya, ya yi magana da malamai, ya yi magana da mukaddamai, ya yi magana da 'ya'yan shehu da jikokin shehu kamar yadda ya faɗa. Duk da cewa wannan abin nasu ne kuma sun saba kawai su rubuta, ya ce yana so ya ji ta bakin malamai da mukaddamai 'yan Najeriya. Kuma aka kewaya kudu da arewa. To a sakamakon wannan shine aka zo masa da wannan rahoto wanda ya tabbatar masa da abin da dama shi ya riga, kamar da aka sani cin Sokoto, abu ne wanda yake tun lokacin yadda Shehu Makki faɗa, dama abu ne wanda yake nan Allah ya fita da shi a zahiri. Kawai wannan me ake cewa hanya ce aka bi ta tabbatar ta shura.
To Allah taimaki sarki, kamar wace irin himma aka sa wajen haɗe kan da gaba ɗaya mabiya ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya?
To ai nasara ta farko alhamdulillah shine ce an zo an yi magana, an samu kashi 98 cikin 100 sun ce suna son mutum ɗaya shugaba. Daga sanda mutane suka ce sun yarda da shugabancinka, ai kai ya fara haɗuwa. Abin da ya rago yanzu shine mu zauna mu ƙara sanin juna, mu fahimci juna, mu ga ita ɗariƙar wani ƙalubale take fuskanta, kuma mu duba matsaloli da suka shafi ba 'yan ɗariƙar musulmi ga baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Abubuwan nan 'yan Tijjaniya musulmi ne, kuma 'yan Najeriya ne, kuma mutanen arewa ne. Akwai matsaloli harkar ilimi, harkar aiki, harkokin iyali, harkokin yara, abin da suka shafi zawiyoyi, abin da ya shafi tsangaya, abin da ya shafi ilimin. Waɗannan abubuwa ne da za a tsaya da kuma tsari da zai nuna an shiga cikin ƙarni na 21. Wato dariƙa ya kamata ta wuce kawai akwai dariƙa wannan wurdanmu da zikiran zikirin juma'a da muke yi, amma kuma wato miliyoyin mutanen nan ya kamata a ce sun ƙarfafi kansu, sun yi suna da dauri mai muhimmanci yadda za a iya ci da su a cikin ƙasa, kuma za su taimaka su ba da gudunmawarsu wajen ci gaban ƙasa, wanda za a san cewa lallai sun ba da gudunmawa.